أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan makaranta mai albarka, Allah ya sa ƙarshen mu yayi kyau.
قالوا يا أبانا ما نبغي، هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير.
Mun ƙara dawowa dangane da karatuttuka da muke waɗanda za su amfanar da mutane, musamman waɗanda Allah ya ba su ikon sauraro.
ذلك كيل يسير.
Ta yau ma mun ƙara zuwa da wasu gaggagaggan abubuwa manya-manya.
قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم.
Noma kake yi, kiwo kake yi, sana'ar tattabaru kake, sana'ar manja kake, kwakwa da dabino kake sayarwa, ɗan wake kike sayarwa, waina ce, malami ne kai, jahili ne kai, to koma dai wane ne kai, ko da dogon baƙi ne kai na yamma da ƙala.
فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة.
Eh, dogon baƙi na yamma da ƙala. Eh, to saboda haka abin da ake buƙata a nan, ka je ka koma wurin malamanka na hisabi, malaman zauren nan dai da ake ɗuɗɗura musu zagi.
وما أغني عنكم من الله من شيء.
Wato lokacin da aka ce munzilar rana, munzilan wata,
إن الحكم إلا لله. عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون.
ɗali'in rana, ɗali'in wata, a ce sun zo sun haɗu a burji ɗaya, wannan arziki ne na duniya gaba ɗaya zo tare a guri guda. Ka koma wurin malaminka ka ce mishi lokacin da aka samu wannan sa'an, wayannan abubuwan suka haɗu, me ake dan a tsira daga wahalan duniya? Ɗan uwana, buɗe kunnenka sosai ka sha labari. Wato lokacin da aka ce wannan munzuloli sun haɗu a wata ɗaya, ko a lokaci guda, ko a rana guda, ko a sa'a guda, to kafin su wuce ana son in so samu ne ka ɗauki harafin kan kowace munzila ka biya shi adadin sunanka da sunan mahaifiyarka. To amma a hakan ba kowa ne zai iya gane nawa ne adadin sunana, nawa ne adadin sunan mahaifiyana. Wani shi bai ma san shi kai shi bai san kudu ne shi, gabas ne shi, yamma shi ne shi, oho, balle ya san na iyayen shi, balle kuma ya san nawa zai haɗa. Kullum kuma yana nan yana ta ɗurawa masu abin zagi. To abin da nake so a nan gurin shine, a wanda ba za su gane ba, a she ka ɗauki munzila ta kan rana, ko da ita kaɗai ka ɗauka, ina tunanin kamar muna cikin surayya ne. To wannan surayya ka ɗauki ya saburu, eh, au ya sawabu, ya sawabu, ya sawabu, gashi mun rubuta adadi 300 a 3313. Dan Allah ka dage kai ko kwana 5 kafin munzilan nan ta sauka daga cikin wannan burjin da take, domin ta kusa sauka. Kuma rana yanzu tana cikin burjin me? Tana cikin burjin sauro, tana cikin turabin burji. Sannan kuma lalle yana nuna cewa a yanzu aka samu ruwa za a iya shuka. A wata mazhabar ta taurarin munzila, tana daga cikin taurari ne waɗanda ake ba su arewa. To a kuma wata mazhaban kuma taurari ne na dare. To kaga kowanne za a iya amfani da mazhabar shi. Wanda ya ce taurarin kudu ne, taurarin arewa ne, to idan damuna ta kama wasu lokuta da yamma za ka ga hadari na yawan haɗowa ta kudu, arewa maso gabas. In damuna ta kama akan wannan sa'a. Sannan kuma za a rage yawan zafi, kuma za a dinga yawan samun iska cikin dare, kuma za a ɗan dinga yawan samun iska da sassafe da ɗan yawan wucewan jido da abubuwa dai da yawa, wannan duka dai kowa ya sani ba sai an faɗo ba. Sannan bayan haka kuma a wannan munzilan ga manomi ka riƙe ta. A cikin wannan munzilan in ka tari ruwanta ka wanke irin da zaka shuka da shi, to insha Allahu da mai wonan gona, ka san akwai wani da muka taɓa kai ma ziyara, shi in aka ɗinka buhu 50 ya ce 100 yake so a gurin. Cikin ikon Allah ga buhunan a zube, a zube, a ƙara ɗurawa, a zube, yana haka da hannu yana malam tsafi gaskiyar me shi. Muna tsaye ni dai a gurin shaida ne an ɗinke buhu 90 ba a ƙarasa ɗarin ba na ba gurin ran nan na ga abun mamaki. To lalle akwai matsafa a manoma. Yanda ake tsafi a kowace harka ana sata, to ƙaramin mai sata ne yake zuwa ya je ya tara hanya, ko ya tara gona, ko ya ɗiba a rumbu. Shi ƙaton matsafi sai dai kawai ya je ya janyo da daddare, haka zaka ji tsaba tana tafiya karararararara, ya je ya zube a gonar shi. Wanda bai wuce a bugi buhu 5 ba ka ji an samu buhu 50. Ana lalle wannan gona ta yi auki, shi ya san abin da ya yi. To a nemi aukin albarkar gona ba laifi ba ne, amma tsafi kuma haramun ne. Saboda haka kowa a harkan shi sai dai fa a bar shi, akwai ta inda yake saba ma Allah. To kai manomi in baka dage ka samu aljanna ba, ya kake so ka yi? Kullum rayuwarka kana gona. Gurin hutun nan na kirki ma wani babu a garin da yake. Ka je ka gama noma noman nan ka je Allah ya danna ka jahannama, ina dalili? Ka tsaya ma da ɗan abin da kake nomawa mana, ba sai ka saci na wani ba. Allah ya ba mu ikon kiyayewa, amma ba laifi ba ne a nemi albarka amfani.
Amma kuma tsafi haramun ne. To saboda haka ku dai ku bibiyi malamai. Wallahi a cikin waɗannan munzulolin akwai munzular da idan ta kama, wallahi billahi idan ka ebi ruwanta ka ije, ka bar wasiya in ka mutu a ma wankan gawa da shi, wallahi gawa ka ƙasa bata isa ta ci ba. Ana gaya muku akwai laƙani, ba wai karatun ne zurrrr ka yi ka tafi ba. Kamar yadda masu ba da magunguna suke, kai kana da laƙanin na kirki ka zo rana ɗaya ka saki laƙani 100. Shi ko mai saurare da yake kan mantilka ne, da abin da aka faɗa daidai ne, dogon baƙi ne na yamma da ƙala. Shi ba ruwan shi, kawai shi yana bin faɗe-faɗe. Kai ka san darajar yadda ka je ka nemo laƙani a ce rana ka saki 100, kai wani he da ka he da kai kiwon shanu, he da ka bi malamin ka shekara 3 noma da kiwo, da ƙyar ya gaya ma laƙani ɗaya, rana ɗaya ka zo social media ka faɗi laƙani 20 30, a gidan wa ka samu? Haba mutane, ku dinga mana adalci. Za mu buga wa harkar nan sitan wallahi. Nan gaba ma sai kai rijista mun yarda da ilimin ka, zaka dinga zuwa kana taimakon jama'a. Ba kowanne shege da ya taso ya zo shi malamin ɗubu ba ne ya je ta cutar mutane. To za mu tsaya a nan gurin. Akwai karatuttuka akan kowace munzila don mutane su amfana. Wannan in kayi kowanne irin kasuwanci kake, bata wuce fasingin kwana 3 ta wuce ba, kai ƙoƙari. Sauri he saurare kayi kaga ikon Allah. Gashi nan na faɗa ya sawabu 3313. Allah ya ba mu sa'a. Sai karatunmu na gaba insha Allah.